Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
Ga 'yan kokowar mu nan dai za a shiga jirgin ruwa daɗa. Jama'a, muna neman gafara, ai addu'a, za mu shiga jirgin ruwa. Ya Allah ya ce, dukkan 'yan kokowar da kun ka sani na Nijar, ga aza a hau jirgin ruwa wanda yake kumfa ya kunu. Eh, lalle ga maza mu shiga jirgin ruwa, ga shi nan mun hito daga inda shugaba na matasa, kun gani, kama min wuri ne. Kai abin ga bila ka ga ruwa nan fa ina ganin suna ina kan kura ku taho yawa. Ga sunan dai Allah ya sabkashe su lahiya da sai mu yi ma juna barka. Allah ya sabkar da mutanen mu lahiya daga jirgin ruwa. Wai ka ji Sale Dauda wai ya ce wai inda haɗarin jirgin ruwa ga mai da ba a jini wai kuma ba a karewa. Eh. Nura, Allah ya sabkashe ku lahiya ko? Ina Sale Dauda?
Barka, barka, barka.
Ga hinan to barka da sabkuwa.
Barka ka dai.
Barka.
Barka ka dai.
Ya yi kyau. Ya ga koyau cikin jirgin ruwa wanda yake kumfa ya kuni na an ce in za ka tafiya sai kai ban kwana da gida. Eh.
Malam, ga mu cikin jirgin ruwa.
Lalle yau ga mu.
Allah ya sa aiki kai lalace.
Lalle ka aiki bai lalata.
To Allah ya sa.
To nan da dai Aiki ya lalace ga wasu Allah.
Allah ya sa kanta yayi mana nan.
Eh. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan safiya ta Laraba wadda ta samu kawai sahiya lahiya a cikin wannan wata da ya ƙare, shine wata azumi, kuma muka faɗa watan Shawwal wanda ya zo 6 ga watan Shawwal ta zo 26 ga wannan wata na Nasara wanda adda kwana 26. To muna fata Ubangiji Allah alherun da a ciki Allah ka sada mu da suwa. Kuma zan tabbata san muku cewa Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, ya kai mu can fadan nan ta shugaban matasa Alhaji Abdulwahid Ayuba na Bagai, wanda muka ya gayyace mu muka je a can fada shi, inda muka zo babu shakka mun ga abubuwa na mamaki tare da tarbo, babban tarbo wanda ya yi mana, ya nuna farin ciki irin yadda matasa suke 'yan kokowa tarbe su, yayi murna wadda take matuƙa. Dalilin haka Abdulwahid Ayuba ya ce ba shi da wani guri a rayuwar shi a cikin tahiyar da shi kai sai shiga inda matasa suka ci gaba, saboda ya ce ci gaban ƙasa shine kama ma matasa. Dalilin haka Abdulwahid ya ce dare ko rana dukkan abin da za a yi inda ya shahi matasa, ya ce to a biɗo shi. Dalilin haka ya ce dukkan wanda ya zo wannan kokuwa da Alhaji Ila na Hayya lamba 10 ya gayyata a nan cikin birnin Kwadibar, babu shakka shugaban matasa ya ce ko dare ko rana shi kwankwasa mishi, yana nan zai ba da taimakon abin da duk ya iya. Kuma ba nan ba, ya ce har ƙasar Nijar nan gaba duk abin da za a yi, ya ce zai kama ma matasa saboda shiga rayuwarsu ta daidaita kamar yadda gwamnati ke nuhi. Babu shakka a wannan zakkuwar da ni yi, hakika na ce wa mutane na taho wurin umara ta tana nan Kwadibar na zaka. Abinda umara ta wannan shekara lokacin da na yi hannu da shugaban matasa, babu shakka nan ne na ce ma duniya to babu shakka umarar da na ce muku Kwadibar yau Allah ka ƙarshen ta ga tana yi. Dalilin haka aka gaisa, muka gaisa da shi, ya ji daɗin abin da zuwan da mun kai. Dalilin haka dukkan wanda ke tunanin Alhaji Abdulwahid Ayuba, shugaban matasa duka na ƙasar Nijar, yau gashi nan Kuma mun iske shi cikin harere da fara'a bisa ga dukkan waɗanda suka ziyarce shi. Kuma sa'an nan bugu da ƙari, akwai wani babba amini ne wanda aka ce ma daren Lailatul Qadari, shine Bube. Wannan shine ake ce ma daren Lailatul Qadari, wanda duk ya gane haƙiƙa da ka gan shi, to babu shakka kana ganin sarki. Amma matuƙar ka yi zaman ƙiyamun laili baka haɗu da daren Lailatul Qadari ba, ranar aiki ya lalace maka. Kuma haƙiƙa shi daren Lailatul Qadari Bube, haƙiƙa yadda ka san horon nan da shugaba ya bashi na wanda duk azalumi da maƙaryaci ba su zama tare da shi a cikin ɗaki guda, babu shakka mun gano haka nan. Dalilin haka Ubangiji Allah shi kama musu bisa ga tahiyar da ake ta rayuwar duniya, kuma wannan ƙasa ta Kwadibar da mutanenmu suke ciki, mabiɗa kuɗi 'yan ƙasar Nijar da Hausawa da Zabarma da bugajenmu da Hillaninmu duka da Bare-bari, dukkan waɗanda aka ce ƙabilar Nijar ne waɗanda a cikin ƙasashen duniya, Allah ka tsare mana su duk inda suke. Dalilin haka kokowa an yi ta birnin Kwadiba an ƙare lahiya, a ƙarshe da ta taho da wani ɗan abu saboda zaman lattuzun ne a cikin gari, to sai an ka gyara. Saboda haka dukkan waɗanda ke sauraron mu, ke ganin mu, tare da kamawa groupe kokowa an ka tsara wannan kokowa da an kai birnin Kwadibar, inda shugaban groupe Salihu Raha ya tashi ya ɗauki magana, nan ne su Alhaji Isaka suka kama mishi, aka zo aka tsayu da su Alhaji Iso Ibrahim. To dukkan waɗanda suka zo suka goya musu baya bisa ga tabbacin cewa 'yan Nijar waɗanda annan yara matasa waɗanda ke kai da kawowa, to suna kira bisa ga kowanensu shi zamna lahiya, kuma a nemi kuɗi a aika ma uwaye, a nemi albarkar uwaye tun kayan mutuwa. Dalilin haka muka tura muku wannan labari a wannan sahiya daga naku Mano Mai Dala'ilu Kugubce Buza, nika tura muku wannan labari. Assalamu alaikum. Ga 'yan kokowa mu nan dai za a shiga jirgin ruwa daɗa. Jama'a muna neman gafara, ai addu'a za mu shiga jirgin ruwa. Ya Allah ya ce, dukkan 'yan kokowar da kun ka sani na Nijar, ga aza a hau jirgin ruwa wanda yake kun fa yakunu. Eh, lalle ga maza mu shiga jirgin ruwa, ga shi nan mun hito daga inda shugaba na matasa, kun gani, kama min wuri ne. Kai abin ga bila. Ka. Ga ruwa nan ma ina ganin.